Sai a samu leda a ɗaure, sai kawai ta yi alwala ta kwanta. Suka ce to wannan in matsalar a cikin kansa yake, to an fara samun hanya da izinin Allah. Wannan shine sababin da ake samun waraka na cutar ainu. Domin kambun baka da cutar hasada inda yake fara atakin ɗin mutum daga ido ne, ido kuma kallon mutum ake fara, zahiriyan daga fuskar mutum ake farawa. Shi yasa duk mutumin da akwai waɗannan matsalolin a tare da shi na rashin bacci ko ciwon kai ko damuwa, da ka samu akwai kunci a zuciyarsa. Shi yasa Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah. Malamai suka ce yawan azkar na safe da yamma yana rage wannan kuncin kambun baka da hasada. To sai na biyu kuma wasu suna gani kamar Dr. Abdul Na'im ya ce shi a fahimtar da yake da shi za a iya amfani da ruƙa, shine a samu ganyen magarya. In aka samu ganyen magaryan amma ba adadi, ka samu ganyen magarya yawan safa, ban san girman kwanan Maiduguri ba, ya kwanan Maiduguri yake? Ya kai na Kano? Ha? Sha kadai? Irin na Bauchi? To idan irin na Bauchi ne kwano ɗaya ya kasa, a samu kaman kwano uku. Garin safa sai ka samu ruwa, kamiyyar ruwan aƙalla ka samu kamar ruwa lita 8, sai ka ɗebi wannan ganyen magariyar duka gaba ɗaya sai ka juye ka dama shi. In ya kasa ka ƙara ya zama lita 10. A samu nutsatsen mutum wanda yake kusa da Allah, ko kai ma ka yi tawassuli da abubuwan da ka san ka yi don Allah, sai ka karanta abin da ka sani na Alƙur'ani. Dan malaman ruqa suka ce shi Alƙur'ani ai shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, kuma ai wani waje Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alqur'an. Saboda haka abin da ake so a karanta abin da nufin Allah muke kira, muke neman taimako, ba wai maganin yana cikin Qur'anin ba. Idan aka karanta to sai a dama. Wani abun wani tajriba ne na gani a wajen wani malami a Algeria. Yaro ne aka kawo shi baya motsi baya tafiya, sai sa aka samu ganyen magarya, aka samu ruwa kamar drum, sai aka zuba aka gauraya, sai aka ɗauki yaron gaba ɗaya sai aka sanya shi a ciki, sai aka riƙe shi, sai da ya awa 2 a ciki da kayansa ba a jiki, sai aka fitar da shi aka zaunar da shi. Da Allah ya kawo sababin warakar ta sanadin wannan yaron nan bai awa 2 ba sai Allah ya bashi iko sai fara motsa kafa. Da ya fara motsa kafa shikenan sai ya fara ja, da ya fara ja sai tashi ya zauna da kansa. To shi yasa suka ce ganyen magarya kadai in ka dama ka ɗibe shi ka yi wanka da shi. Wankan da ake buƙata ba shine duk jikinka ake so ka mayar da jikinka kamar an watsa maka toka. Idan ka jika jikinka da wannan, ana so kuma ka bari sai ya bushe. Idan ya bushe kuma ka sa hannu ko riga ka goge, sai ka saka sutura ka sai ka kwanta. To wannan in abin da ya shafi kambun baka ne da cutar hasara da cutar da aka kasa ganewa, suka ce shi ma ana samun waraka da izinin Allah. To sai wasu malaman kuma suna gani akwai cutar kuma tana jikin mutum, suka ce sai a samu abin da ya fi sauƙi ma ɗan adam zai ci, sai a karanta ayoyin Alƙur'ani, amma a yi amfani da abin ya zama kamar wuturi. Suka ce na farko babu laifi abin da ya fi wa mutum sauƙi, idan dibino ne ka samo wuturi sai ka yi ruƙa, amma a cikin ruwa za ka sa shi, sai ka karanta masa ƙur'ani. In ka karanta masa Alƙur'ani, garin Allah in ya waye da shi ake so ka karya. In ka karya kana gama ci sai ka ɗauki ruwan da kai karatun nan sai ka sha, ka samu sati kana haka. Wasu kuma wanda ba su da dabino sai suna amfani da ƙwai, sai a samu ƙwai wutiri. Nawa ne wutiri? Daga 3, 5, 7, 9. To sai a duba a gani guda nawa za ka iya cinyewa. Idan 9 ne, in 7 ne, in 5 ne, Amma suka ce kar a yi ƙasa da uku. Sai a karanta waɗannan ayoyi na ruƙuya, sai a dafa ƙwan. Garin Allah na wayewa suka ce sai ka yi amfani da shi ka ci, sai ka sha ruwan. Shi ma suka ce ka samu kwana 3 kana yi. Idan sihirul ma'qul ne, ana tunanin insha Allah ta'ala ko kai amai ko kai gudawa. To shi waɗannan abubuwan malamai suka ce da lafiyanka ba lafiyanka, in dai kana yawo a ban ƙasa, to ba ka rabuwa da mahassadi ko maki. To kawai ka dinga yi, aka ce duk bayan sati 3 ka dinga yin so ɗaya ko so biyu. To amma yanzu misali hadisin da manzon Allah ya ce aure da aka takaita bid'a, Allah yana sanya albarka. Auren da aka tsawaita bid'a, Allah yana ɗauke albarka. To mu cire auren manya, mu dawo auren talakawa. Tunda manzon Allah ya ce ƙanƙanin kuɗi ne albarkan ko? Yanzu tsakani da Allah, a nan garin Maiduguri naira 50,000 zai aura mutum budurwa? Ha? Ko da 'yar taka ce yadda kake da gemun nan? Ha? To 100,000 fa? Ba zai ba? Sai dubu nawa? Ɗari nawa? 200? Ɗari nawa? 250? To matsalar da yake faruwa, laifin duka na mutane biyu ne, da iyaye da masu nema. Idan har mutum zai aura maka ya, bai kamata kuma ya maka kayan ɗaki da abinci ba a shari'a fa. Idan har mutum zai aura maka ya, ka daina duba sadakin da ka bayar, duk yawansa sadaki ba na uban ba ne, sadaki na wace ce? Na ya ce. Yanzu abin da zai baka mamaki shine, a cikin kasashenmu na Afirka akwai ƙasan da zaka ga matansu Larabawa ne, amma in ka ji labarin yadda suke saukin aure zai baka mamaki. Shi yasa muke hira da wani malami, ya ce ya yi wata 6 a garin, har ya gama zamansa bai ji an ce mace ta yi yaji ko an sake wance ba. Sai muka ce me dalili? Ya ce saboda an bi hanyar shari'a sai Allah ya sa albarka ma zaman. To waɗannan abubuwan ana so a yi amfani da su akan abin da ya shafi cutar kambun baka da cuta ta hasada. To mutumin da bai da cutar kambun baka bai da hasada, me kamata yi ma kansa rigakafi? Na farko yana daga cikin alaman baki na damun mutum shine rashin nutsuwa. Duk abin da kake ba nutsuwa. Za a ga mutum ya matsa a zaɓe shi a shugaba ko ciyaman ko local government ko menene ko wani mukami dai. Wallahi daga ran da kuka zaɓe shi, alƙawuran da ya muku guda 10 ba zai iya cika guda ɗaya ba. Kwata-kwata ba nutsuwa a jikinsa. In kun yi gabar shi ya yi yamma. To sai ku duba ba baki da ido a jikinsa. Miliyoyin mutane nawa suka gwada maka soyayya, miliyoyin mutane nawa kuma suka gwada maka ƙiyayya, miliyoyin mutane nawa kuma ka kayar, miliyoyin mutane nawa ne kuma suna son ka ba su iya addu'ar da manzon Allah ya ce a yi ba. Shin yaban da suke maka zai cuce ka ko ba zai cuce ka ba? Sannan kai kuma a gefen malaman sunna nawa kake da su suka koya ma addu'an safe, addu'an rana, addu'an yamma? Malamai nawa suka koya ma du'aul muftala, addu'ar da in ka ga wani abin da ya shafi wani na bala'i ka karanta, manzo Allah ya ce Allah ya alƙawari har ka mutu abin ba zai same ka ba. Misali yanzu kaga wani yayi hatsari, kaga wani da wata ciwo, annabi ya ce sai ka ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Har ka mutu abin da ka gani Allah ba zai jarabe ka ba. Shine wani ɗalibi ana karatun ya ce to yanzu malam wannan addu'a in na riƙe yanzu na ga wani amini na da mata ɗaya kai shekara 10 na karanta, ni ma ba zan samu haka ba. Aka ce sai ka jaraba ka gani. Ganyen magarya da ta zargade yana da mahimmanci sosai, amma malamai da yawa suka ce kuma in an bi nassin hadisi na Annabi Muhammad, garin Qustul Hindul Bahari suka ce ya shafe dukkan wani magani da yake rigakafin kambun baka, hasada, sihiri har da cutan aljani. Suka ce wa jami'il amrad, kowane irin ciwo ma ya shiga.
Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce na hore ku da amfani da qustul hindal bahari. Annabi ya ce a cikin sa akwai waraka na cuta guda bakwai. Nan malamai suka ce daga cikin cutar da suka gano yana da tasiri akai shine yana bata cutar sihiri, kuma yana maganin cuta wanda ya gagari mutane. A ƙarƙashin nan ne nake so in yi amfani da dama in yi nasiha wa masu magani. Irin waɗannan karatun da nake yi, an samu wasu sai su yi kotin irin wannan magana, sai su rubuta nambobinsu, sai su ce a je wajensu a sayi magani. Ban hana aje ba, amma abin da nake roƙo ku ji tsoron Allah, ku yi adalci, kar ku cuci mutane. Amma ku sani, duk wanda ya ga jikin karatu wanda aka ɗauka wani mai magani ya yi advertising na sunansa ya sa magani, ku sani ba na alaƙa da shi kuma ba ni na sa shi ba. Domin in yayi wani barna ko cuta, abin zai komo kaina ne. In kuma ni zan yi, to ni ya kamata in fara sawa akan media. Amma duk wanda ya sa adres ɗin shagonsa ko namban wayansa ya ce suna da magani kaza, to gaskiya ba na alaƙa da su kuma ban san su ba. Amma in za su ba da magani da ya inganta, wannan tsakaninsu da Allah. Domin na sami kes ne na wata mata da wani bawan Allah ya karɓa kuɗi a hannun wani ɗan Lagos da sunan zai ba shi magani, da sunan yana santan Abdulwahab Gwani. Wallahi ban san shi ba. Ya kira ni a waya, nace ban sani ba. Ya sake kira ni a waya, nace ban sani ba. Sai Allah ya kawo shi da sallah muka haɗu. Sai ya kira namban mutumin, da ya kira namban mutumin sai ya ce yana Kaduna, ya kama inda inda. To Qustul Hindil Bahari ice ne wanda Allah ya masa albarka bisa harshen Annabi Muhammad. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana warkar da cuta guda bakwai. A ƙarƙashin nan malamai suka ce duk mutumin da ya ɗauki garin Qustul Hindil Bahari, lafiyar ka kalau, kullum garin Allah in ya waye da dare kafin ka kwanta ka sha rabin ƙaramin cokali ko cokali, suka ce daga ciki abin da zaka samu kariya da waraka abu guda bakwai da manzon Allah ya faɗa. Na farko, mai ciwon hanta, mai ciwon koda, mai cutar rabin jiki, mai matsala na ba'aful jinsi, ɗaukewar sha'awa ko raunin al'aura, matan da take da rikicin jini ko ciwon mara, mutumin da yake fama da matsala na cuta na amradi tanaffus, cutar sarƙewar huhu, mutumin da yake fama da lalura an yi magani an rasa, ana zargin aljani ne ko sihiri. To suka ce qassul hindi kadai in mutum yana sha ana samun nasara kuma yana warkewa. Shi yasa aka samu wani malami a ƙasar Saudiya ana ce masa Bin Aziz, da ya tashi sai ya haɗa wani magani sai ya ce masa ma'ajumul qassul hind al-bahari. Domin shi qassul hind akwai fari akwai ruwan ƙasa. Qassul hind al-bahari shine fari. Da ya tashi sai ya haɗa abu guda huɗu. Na farko sai ya ɗauko zuma, na biyu sai ya ɗauko habbatis sauda, na uku sai ya ɗauko sanamaki, na huɗu sai ya ɗauko zuma. Annabi ne fa ya ce wa matan Madina ku yi amfani da sana wa sanawat. Malamai suka ce garin sanamaki da zuma ake haɗawa. Duk cutar sihiri da cutar da take cikin mutum na guba, in za ka sha sanamaki da zuma ka sha shi na sati, da izinin Allah sai ka fitar da shi ta hanyar bayan gida, duk cutar da take jikinka. To tuna manzo Allah can ya faɗa sana wa sanawat, ga manzo Allah ya faɗa akan qusul hindal bahari, ga Qur'ani Allah ya ce zuma fi shifa'un linnas, ga habatu sauda manzo Allah ya ce shifa'un min kulli da'in. Bin Aziz sai ya ce in aka hada waɗannan abubuwan aka yi tawassuli da sunan Allah, ya ce duk ciwon da yake jikin mutum sai Allah ya fitar da shi. Ya ce na farko a nemo garin qusul hindal bahari mai kyau, domin ana ba da garin sanya a ce qusul hindi ne, ba haka ba ne. Amma in kana da mutum yanzu haka yana Saudiya, da Allah dai sa imam ya je Jidda ko ya tafi wata, ko ya tafi Riyadh, ya je ya ɗebo garin Qasl Hind al-Bahari na Bin Aziz ko ya kawo na Sheikh Ibrahim al-Musa, wallahi ko da an saya ko nawa ka saye shi dan kai amfani akan lafiyanka ba kai asara ba. Akwai wani malami a Damaturu ana ce masa Sheikh Yahudi. Sheikh Yahudi shi ma yana kawo irin wayannan na Saudiya. To wannan aka samu garin Qasl Hind al-Bahari, a samu kaman kamiya nasa. In yanzu kana so ka haɗa ma'ajum ne, Kana da zuma lita guda ko rabin lita, da wanne ya kamata mu haɗa yanzu? Da rabin lita ko da lita? Ha? Da me ya kamata mu haɗa? Muna so yanzu mu haɗa ma'ajim ne na kusulin albahari. Da lita guda za mu haɗa ko da rabin lita? Na? To ai rabin lita ba zai daɗe ba. Zuma yana da tsada a garin nan ne? Lita yakan kai nawa? Na? 3,500. Eh, mai kyau. Eh, to kaga ko ai zai kai wata ana sha. Cokali cokali. To wannan bai yi tsada ba. Sai a nemo garin qusul hindil bahari, sai a samu kaman cokali 6. Sorry, cokali 5. Garin habatu sauda cokali 5. Sanamaki cokali 3, cokali 5. Sai a haɗa su waje ɗaya kawai sai a dama. Duk garin Allah in ya waye sai ka ɗauki cokali ɗaya, amma sharaɗi ya zama mutumin bai da cutar diabetes. Sai ka ɗauki cokali ɗaya sai ka sha. Kar ka ci abinci sai bayan awa. Da daddare ma ka je ka sha. Sai dai suka ce in ka fara shafa duk dattin da yake cikin ka fa sai ka fitar da shi. To wannan suka ce in akwai cutar sihiri a jikin mutum, in sihirar ma'akula baka aka yi kaci, in ɗa ne kake da shi ya fi ƙarfinka, kana so ka yi waraka ta hanyar shari'a, ɗauka ka dinga bashi. Muhammad Abduhu ya ce shi yana ga ɗan da ya fi ƙarfin iyayensa yana shaye-shaye, in za a yi haƙuri a masa ganyen magarya da ta zargade, a haɗa masa ma'ajim na ƙasar hindal bahari, ya ce duk guba cutar in aka yi tawassuli da sunan Allah kuma iyayen ba su yi fushi sun yi fushi da Allah ba. Domin in kai fushi akan ɗanka akan jarabawa, ka faɗa jarabawa. Ya ce wallahi in aka yi wata ana yi da izinin Allah, ba shaye-shaye ke ba, ko bakin salansan tirela ne sai Allah ya dakatar da shi. Amma wannan maganin fa mace mai ciki ba za ta sha ba. Da mace da ciki tana sha ko ya kai wata nawa za a samu matsala. Sai abu na ƙarshe, muna so mu yi magana ko da na minti kaɗan ne akan abin da ya shafi a ashabu sha'abi, dangane da itatuwar da muke da su waɗanda suke da waraka akan cututtuka na magungunan da suke kusa da mu. Muna da itatuwa da Allah ya albarkace su, muna tare da su, amma ba mu san amfanin su. Yanzu misali in ka ɗauki wani ganye wanda da Hausa ake ce masa ganyen geron tsuntsaye, Turawa suna ce masa cankafedra. Wannan ganye daga cikin binciken da aka yi, albarkan da Allah ya masa shine na farko, duk mutumin da yake amfani da shi in yana da matsala na cutar hepatitis B, suka ce daga sati 4 zuwa sati, daga sati 3 zuwa sati 4 ake fatan Allah zai warkar da shi. Sannan na biyu, an gano cewa wannan magani yawan amfani da shi yana maganin cuta da ake cewa na tsakuwar mara, shine gallstone. Sannan kuma mutumin da yake shansa daga sati 3 zuwa sati 4 yana fasa tsakuwa wanda take cikin ƙodar ɗan adam, ya rugurguza ta, ya fitar da ita, kuma ya warkar da wannan gyamban wajen. Mutumin da yake yawan tafasa shi yana sha, suka ce da izinin Allah ba zai kamu da ciwon hanta ba. Haka mutumin da yake da matsala na wahalan fitan fitsari na cutan prostate, in yana tafasawa yana sha, shi ma ba zai samu matsala ba da ikon Allah. Mutumin da yake da matsala na naqsal haywanatil manawiyya, shine ƙarancin mani, in yana tafasawa yana sha, shi ma ana samun sauƙi. Da mutumin da yake da tsananin ciwo tun daga gadon bayansa har kwankwasansa har kafansa har gwiwansa har dunduniyansa, waɗannan cututtuka guda huɗu suna haifarwa. Ciwon gadon baya, akwai wani ciwo da ake ce masa lumbadics, mana ƙashin bayan ne yake buɗewa.
Likitoci ba sa iya aikinsa, domin ƙarshe ma sai dai a ce za a yi operation a sa waya a ɗaure. Suka ce to ba a haka, sai dai mutum in yana da nauyi ya rage nauyi, kuma ya dinga neman maganin da zai dinga kashe masa raɗaɗi da zogi. Na biyu akwai ciwon na arthritis, na sanyin ƙashi. Na huɗu akwai ciwo na uric acid, wanda wannan ciwo an yi ittifaki talauci bai kawo shi sai dai ni'ima da jin daɗi, tunda yawanci masu cin nama ne, liman ya zama shaida akan haka. Sannan mutumin da yake da gout, in yana tafasa wannan ganye yana sha, daga sati 3 zuwa sati 4 Allah da zai samu waraka. Haka yana da tasiri akan duk wani ciwon jiki da ciwon gaɓoɓi. Mutumin da yake cin abinci bai narkewa, in ka samu wannan ganye wanda ake ce masa cankafedra, wanda ake ce masa geron tsuntsaye, in kana tafasa shi kana sha, da izinin Allah ulcer da yake damunka ko aman jini kake da ka samu waraka. Sannan yana kashe dukkan wasu ƙwayoyin cutan da ake ci a cikin abinci ko ake sha a cikin ruwa. Mutumin da yake da tumbi, kitse ya masa yawa, in yana tafasawa yana sha yana samun sauƙi. Haka mutumin da yake da cututtukan da suke cikin jini, yawan tafasa shi a sha yana da magani sosai. Haka mutumin da yake da matsala na cutar diabetes, in yana tafasa shi a wuni yana shan sa sau 3 na sati 4 zuwa 5 zai samu sauƙi da izinin Allah. Mutumin da yake so ya rage kitse, dogon mutum kitsansa a zuciya, mutum mai ƙiba kuma a tumbi, to yawan tafasawa ana sha yana rage kitsen, kuma mutum yakan samu ya zama free ba tare da yana da ciwo. Haka mutumin da jininsa yake hawa, hawan jinin da yake sa ciwon kai da rashin bacci, tafasa wannan ganyen ana sha yana magani. Mutumin da yake buƙata ya samu waraka akan ciwon da yake damunsa na tsutsan ciki, zai ci abinci yanzu ya ji yunwa, yawan tashin zuciya, yawan shansa yana magani. Mutumin da yake samun ciwo na matsala wanda ya shafi cuta na hepatitis B, suka ce in yana yawan tafasa shi yana sha da samu sauƙi. Wannan ganye na cankafedra ɗazu na zo da shi, na rasa inda muka jefar da shi, ban san yadda zan kwatanta muku shi ba, amma na gwada muku shi a waya za ku iya gane shi. Akwai wanda ya gane shi? Media ka gane shi? Me sunansa da Kanuri in ka gane? To baka san shi ba. Ai duk abin da baka san sunansa baka san shi ba. Ha? Yanzu gaya mun sunan shugaban ƙasan South Africa. To kaga baka san shi ba. Amma gaya mun sunan shugaban ƙasan Najeriya. Ka kuwa hoto ka san shi. Ai duk abin da baka san shi baka san sunansa ba. Al-insanu adu ma juhila. A ba sai ka ɗauke shi ba. Ku sa a Google, ku sa benefit of, ku sa image of Chankapedra, C H A N C A, Chanka Fedra, P I E D R A, Chanka Fedra. Wannan Chanka Fedra Allah ya masa albarka sosai da sosai akan abin da ya shafi wasu cututtuka. To bayan shi sai kuma ganye na biyu, wannan yana da kyau a ce kowa yana amfani da shi. Binciken da aka yi a 2013 zuwa 2016, an yi bincike ƙarƙashin masana itatuwa na ƙasan Turai tsakanin Ingila da Scotland, wanda wasu yanki na Amurkawa likitocinsu sun shiga ciki. Wanda ya jagoranci zaman shine ana ce masa Professor Az, wadda ta wakilci ɓangaren yankin wasu yanki na ɓangaren Scotland ita ce ake ce mata Professor Elizabeth Ranta. Waɗannan mutane sun zauna sun yi bincike, sun gano cewa duk mutumin da yake da ɗa mai cutar sikila, Allah ya kawo masa sauƙin waraka ta hanyar abin da yake garinsu ko gidansa. Domin na farko, inda mutum zai amfani Suka ce daga bishiyarsa da ganyensa da 'ya'yansa da saiwarsa, suka ce da mun san amfanin da yake jikinsa, suka ce babu cutar da zai samu mutum face duk garin Maiduguri kowane gida ana noma shi. In ka sami 'ya'yan wannan bishiyan ka niƙa shi, ka ɗauki ƙaramin cokali ka saka a ruwan zafi ka bayar aka sha da safe, kar a ci abinci sai bayan awa. A sake shansa da rana a sa zuma, kar a ci abinci sai awa. A ci shi da dare kafin a kwanta. In kana da yaro mai cutar sikila, ka masa na sati ɗaya zuwa wata ɗaya, da izinin Allah sai kaga cutar sikilar da yake jikinsa ko bai rabu da shi ba dai a kashi 10 ya samu raguwan kashi 7 ko 8.5. Shine wanda aka ce mutumin da yake fama da diabetes in yana shansa Allah yana warkar da shi. Shine aka ce mutumin da yake fama da ciwon zuciya yana samun waraka. Shine aka ce mutumin da yake fama da matsala na prostate enlargement, sanyin mara ko toshewar mafitsara na prostate ko urinary tract infection, sanyin da yake sa namiji ya dinga fitar da ruwa ta gabansa, ya zama bayi da kuzari, ya zama yana ciwon baya, ya zama yana tashin zuciya, ya zama yana ƙaiƙayin ido, ya zama yana saurin inzali, ya zama yana zafin fitsari, ya zama yana gama fitsari in ya tashi ji wani fitsarin da ya sake zuwa, ya ji idonsa na ƙaiƙayi, ya ji jikinsa na tafiyan kiyashi. Suka ce in ka samo ganyen da 'ya'yan ka haɗa waje ɗaya, ko ɗanka yake fitsarin kwanci na ciwon sanyi, in ka ba shi ƙaramin cokali da safe da rana da yamma na wata ɗaya, suka ce in Allah ya yarda sai an nemi ciwon an rasa. Shi ne fa wanda aka ce ganyensa kaɗai yana maganin sizuwa. Me ake kira sizuwa? Shine tafiyar ruwa. Kuma abin da zai baka mamaki da wannan ganye, har yanzu ɗan Najeriya bai san amfaninsa ba. Kun san dalilin da ya sa ɗan Najeriya bai san amfaninsa ba? Saboda rashin ɗaukansa da mahimmanci. Duk mutumin da yake samun ganyensa ya samu ƙaramin cokali ya sha da safe da yamma, garkuwan jikinsa zai dinga hauhawa, ba zai faɗi ba. Mutumin da yake shansa yana samun waraka na cutar diabetes, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da yamma. Mutumin da kitse ya masa yawa, in yana shan ƙaramin cokali da safe na ganyen, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da yamma, a wata ɗaya suka ce zai nemi kitsen ya rasa. Mutumin da yake so ya control na jininsa, lokaci ɗaya yana da diabetes, lokaci ɗaya yana da hawan jini, suka ce idan yana tafasa rabin ƙaramin cokali a ganyen a ruwan zafi, ruwan zafin da bai wuce fiye wata ɗaya ba, ya sha da safe ya sha da rana, yana samun sauƙi da izinin Allah. Mutumin da yake da matsalan depression, yawan damuwa, yawan kunci, kaji kaji haushin kowa, amma ya kasance ba na talauci ba, to shi ma suka ce yana magani sosai. Akwai mutumin da yake fama da yawan mura ko yawan ƙaiƙayin tsakankanin cinya ko duburarsa ya dinga jin ƙaiƙayi, suka ce ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da yamma. Mutumin da yake da matsala wanda ya kasance matsalarsa na zuban gashi ga namiji ko mace, in yana tafasa shi yana sha, ana samun sauƙi da izinin Allah. To shi kuma 'ya'yansa, bayan wancan bayanin da aka yi, aka ce yaran da suke fama da sikila ko mutumin da yake da ƙarancin iron da zinc da calcium, in yana samun ƙaramin cokali yana sha sau uku, ana samun sauƙi. Kuma duk mutumin da yake da matsalan ciwon kafa ko karaya ko tsohon gurɗewa da yake tashi, a sha ƙaramin cokali da safe da rana, ana samun sauƙi. Mutumin da yake da matsalar ciwon zuciya, ko da zuciyar an ce ana buƙatan a mata aiki ne, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da rana, ƙaramin cokali da yamma. Mutumin da yake samun matsalar lalacewan ciki kullum, yawan gudawa, ulcer ya dame shi, yana magani. Sannan matsala na rashin gani sosai na ido yana yi. Sannan na ƙarshe suka ce mutumin da ke fama da sickle cell anemia, kullum jininsa na ƙarewa, in zai dinga sha sau uku a wuni, da safe da rana da yamma, ana samun sauƙi. Sai ku tambaye ni, wani ice ne?
Shine bishiyar zogale. Zogale. Laraba suna ce mata almu'jiza. Turawa suna ce mata miracle tree. Akwai mutanen da suke da matsala na cutar glaucoma. Iya binciken da aka yi a cikin maganin da yake da tasiri yake ƙara wa mutum ƙarfin ido. Na farko, magani na farko yana maganin ƙaiƙayin ido. Na biyu yana maganin rashin gani na hazo-hazo. Na uku, mutumin da diabetes ya taɓa masa ido. Na huɗu, mutumin da aka masa aikin hakiya aikin ya lalace. Na biyar, mutumin da yake da cutan glaucoma wanda ya fara taɓa masa ido zai kashe masa ido. Suka ce in ya sami 'ya'yan wannan icen aka soya shi, bayan da aka soya shi aka tabbatar da yayi baki, sai aka nika, da aka nika sai a dinga ɗaukan ƙaramin cokali ana shan sa, amma shi sau biyu ake sha. Daga cikin maganin da yake na farko shine yana rage wa mutum nauyi da ƙiba. Na biyu kuma yana buɗe hanyoyin jini, kamar mutanen da suke da matsala na rashin circulation ɗin jini a jikinsu. Kuma yana taimakawa mutumin da yake samun ulcer na rikicewan ciki. Yana taimakawa mutumin da baya gani sosai. Yana saukar wa mutum hawan jini, duk jinin da yake hawa, ko da a ce rayuwarka baka iya rayuwa sai da maganin asibiti, to kana fara shan san Allah da ka rabu da maganin asibiti. Sannan kuma yana maganin damuwa da kunci, domin zai sa ka kai bacci sosai da sosai. Sannan kuma yana taimakawa mutum wannan ulcer ta dame shi, ko da ulcer ya sa yana aman jini. Ba wani bishiya ba ne, shine 'ya'yan tafasa. Shine ake ce masa cassia seed. Wannan yana tasiri sosai. Yanzu da ƙasar China ana kawo mana gwangwani ɗaya muna sayan sa naira 6,000, 7,000, 9,000. Kuma daga Jigawa suke zuwa su ɗiba. Kuma a Dawanau ake musu assembling ɗinsa, a sa musu a buhu, a ɗora musu a mota, a kai Lagos, a sa a jirgin ruwa su tafi da shi. Wani amini na kwanakin baya a Kano ya yi odan wani green tea daga South Korea. Da aka kawo green tea ɗin Najeriya, da ya buɗe shi ya gani, watansa 6 fa yana jiransa fa. Wallahi muka samu ganyen tafasa ne. Kuma cikin binciken da aka yi na farko, yana maganin hepatitis, yana maganin ciwon koda. Koda mutum an ce yana da kidney infection, in aka samu ganyen tafasa, ka samu rabin ƙaramin cokali a ruwan zafi, ya sha da safe, ya sha da yamma. Suka ce ka bashi wata guda, a je a sake duba kodar a ga ya take. In kuma ka samu 'ya'yan tafasa aka niƙa shi, bayan an soya shi kana shan sa, suka ce duk matsalar kodar da kake da shi da izinin Allah za ka samu sauƙi. Da ma matsalar da yake faruwa shine so da dama wasu abubuwan muna jin su ne ba ma iya aikatawa. Wannan daga cikin abin da muke ta fata Allah ya taimake mu a shekarar nan nake son Allah da zan buɗe asibiti. Asibiti da zan buɗe kuma shine asibiti ne na zallan magungunan musulunci da itatuwa. Amma za mu yi ƙoƙari mu haɗa kai da mutane uku. Za mu haɗa kai na farko da likitoci na asibiti domin binciken cututtuka, su kuma su ba mu result. Na biyu kuma za mu yi amfani da masana wanda suka san itatuwa, dattijai. Yau in a garin nan na Maiduguri akwai wanda aka san ya san ice, to za mu kulla alaka da shi. Yana daga cikin board member na asibitinmu. Duk wata 3 ko shekara da mu dinga zuwa muna zama muna tattaunawa, mu ce cikin cututtukan da ake da su wani ice ne wanda ya fi inganci, kuma dole mu masa albashi, kuma dole mu dinga kyautata masa. Sannan za mu nemi malamai na addini waɗanda suka san harkar ruƙuya, waɗanda su duk abin da ya shafi matsala da jinnu muna neman shawararsu, ko da muna da waɗanda suke ruƙuya. Sannan za mu nemi masu magunguna 'yan uwa waɗanda suke da ilimi, mu ce to wannan abun ba namu ba ne, kuma Allah ya zama shaida ba za mu buɗe shi don neman kuɗi ba, don taimakon al'umma. Saboda mun san daga cikin ci gaban da aka yi al'umma suna daga ciki, ko al'umma ba su ba da kuɗi an gina asibitin ba, addu'o'i da fatan alkhairin da ake mana mun san ya taimaka. Saboda haka dole muna neman shawarwarin mutane. Mutum ɗaya ne ba mu neman shawarinsa, shi ne mutumin da ya daɗe da mata ɗaya, dan shi tunaninsa zai zama ƙarami ne. Ya kuke ta nuna kanku ne? Ha? Ha? Na?
Ok, kana ciki kenan. A ba yawa. Me sunan wannan da Kanuri? Da Kanuri kawai muke son sunansa. Ha? A faɗa yadda zan iya. Kiri, kiri kainuwa. Ganye mai wari. Da kun ga wannan? Wannan da Turanci shine ake ce masa Cassia occidental. Jijiyan wannan saiwansa da wannan ganye, idan ka samu kana zuba cokali ɗaya a ruwan zafi ka sha da safe da yamma. In kana da mutumin da aka je asibiti aka ce sai an huda shi an sa roba, ka bashi na kwana 1 zuwa kwana 2, Allah zai buɗe fitsarin. Mutumin da sanyin mara ya dame shi har ya kai ga fitsari baya iya zama minti 1 minti 2 zai je ya fitsari, har ya kai ga bai sha'awan gidansa, bai sha'awan iyalinsa, ka ɗauki saiwan wannan. Saiwan shi ne ake ce masa root. Wannan ganye shi ne suke ce masa leaf. Shi yasa suka ce root and leaf ɗinsa yana da sinadari na antioxidant, antiviral, antimicrobial, anti-inflammation. Shi yasa yanzu wannan abin da zai baka mamaki, in ka je ka ga yadda ake sayar da tea bags ɗinsa guda 25 ne, duk sauƙin da aka ma online sai ka saye shi 5,000 ko 6. Sannan 'ya'yan wannan kaɗai, in yanzu da ka sami 'ya'yansa a soya shi, to kawo. Wannan yanzu wannan a hakansa ka dafa shi kawai ka sha. Suka ce kana da diabetes, to in Allah yadda zaka kwana lafiya kuma zaka ji raguwarsa. Yana magani kuma na matsalan da ya shafi heart, shine zuciya. Masu matsala na prostate enlargement, in ka samu mai prostate, ka je ka tsinki wannan da saiwan da ganyen da wannan, a dafa masa shi haka kawai ku bashi ya dinga sha. Akwai wani professor ɗan nan garin Maiduguri ne, shi kuma ya ce binciken da a traditional herbal na Afirka, mutanenmu kuma sun yi bincike, wannan yana maganin typhoid da malaria. Yanzu wannan in ka je ne sayan Nescafe ɗinsa zai baka mamaki. Tama abin takaici shine irin waɗannan ganyayyaki me yasa ba za mu yi amfani da su ba? Yanzu ga wannan bishiya, dogon bishiyar nan da kuke da shi, wanda ake ce masa masquerade, ake ce masa Indian masquerade, dogon bishiyar nan wanda masu kuɗi suke sawa a gidajensu. Dogo. Abin da zai baku mamaki da shi shine duk ƙarfin malaria, duk ƙarfin malaria, in mutum ba a wajenka zai mutu ba, yanzu zai mutu bayan Allah yadda ka samu ganye guda 20. Ganye guda 20, dalilin da yasa aka ce ganye 20, an buga an auna an gane cewa in aka nika shi ya zama gari zai zama 4.5 gram. Domin matsalar da yake faruwa, duk maganin da zaka sha sai ka samu adadin quantity da dosage. In ba samu adadin kamiya ba, to akwai matsala. To wannan ganyen in ka samu guda 20, amma ba ɗanye ba, wanda ya nuna, sai kuma ka samu ruwa kar ya wuce fiye wata guda 4, sai a ɗora shi a wuta. Suka ce in gas ne ko tukunya, in tukunya ne kar ya wuce tafasa ɗaya, in gas ne kuma tafasa 2, sai a ajiye shi. Sai ka ɗauki kofi kawai ka ambaci sunan Allah, yana cikin matsalan kawai ka ɗauka ka bashi, ka bashi sau 2 a wuni ka gani, insha Allah kafin ka je ka dawo zai gumi. Sannan yana maganin diabetes, yana maganin hawan jini.
Amma suka ce sassaƙensa shine stem bark da root shine saiwa. Suka ce in ka haɗa ka samu kaman 20 gram, sorry, 30 gram, aka ce kowane rana ka samu fiyota guda ka sa 10 gram kamar cikin cokali. Suka ce idan namiji ya shekara guda da matsala na ɗaukewar sha'awa sakamakon mutuwan ƙwayoyin halitta ko cutar sanyi na mara, suka ce in Allah da ko ɗa kake da shi mai fitsarin kwance fa, ko mata kake da shi mai matsalan chronic infection wanda har ya haifar mata da ovarian cyst, to in ka bata na sati 2 zuwa sati 4 zuwa wata guda, in Allah da ta warke. Wannan shine ake ce masa longifolia. Gama shi ma an samu ci gaba. Yanzu wannan longifolia da nake gwada muku, kun ga wannan capsule ɗinsa ne. Wannan bishiyar da kuke gani capsule ne. Akallan da aka saye shi online, duk da lalacewar naira mu, sai ka kai wajen 28,000 ko 18,000. Wannan kuma capsule ne aka yi da 'ya'yan zogale da ganyen zogale aka haɗa soji ɗaya. Mai sikila a bashi, mai matsalolin da muka karanta, gashi ku duba ku gani. An zo an ɗeba kayan mu, an fi mu ci gaba. Da ma shi ganyen ayaba me tasirinsa? Ganyen ayaba suka ce na farko yana maganin hawan jini, yana maganin cutar Parkinson disease, za ga mutum yana jijjiga. Kuma suka ce duk mutumin da yake samun ganyen ayaba yana tafasa shi yana sha, suka ce ko da ya samu cutar rabin jiki, in muryarsa baya fita, kuka ɗauka kuka fara bashi, da izinin Allah da samu sauƙi. To amma kuma ayaban sun kasa su kashi biyu, ba plantain ake faɗa ba, wannan ayaba namu ta gida. Ita kuma ganyen dalbajiya, abin da Professor Gandhi ya ce suka yi bincike a ƙasar India shine sun gano cewa man dalbajiya mata na amfani da shi wajen tazaran haihuwa. Ganyen dalbajiya maza na amfani da shi wajen tazaran haihuwa. ‘Ya'yan gwanda maza na amfani da shi wajen tazarar haihuwa. Da mata ake amfani da shi, wannan bai kamata faɗa a nan ba. Idan yanzu misali kana so ka yi tazara, suka ce ƙasar Hindiya a 2003 sun auna sun ga cewa mafi yawan matan da suke tazaran haihuwa ta hanyar allura da magani yana kawo musu matsala na rikicin jini. To sai suka yanke shawara a samu masana itatuwa su zauna a yi bincike. Da suka zauna aka yi bincike, sai aka gane cewa man dalbajiya in mace tana amfani da shi kan ta kwanta, ran da za ta kwanta da mijinta, cokali ɗaya ta samu auduga ko mata sa a jikinta, suka ce to ko da an sadu a wannan ranar babu abin da zai ba da tasiri na ɗako ciki. Shi kuma namiji aka ce in ya ci 'ya'yan gwanda har ya wuce guda 15, to a ranar in ya sadu da iyalinsa maniyinsa ya zama zero, babu da komai a jiki. A gefe kuma babu maganin da yake kashe cutar hanta kamar 'ya'yan gwanda. Ba maganin da yake da tasiri wajen maganin ulcer ko na aman jini ne kamar garin ganyen gwanda, garin 'ya'yan gwanda. Shi kuma sai wannan namijin gwanda shine male papaya root, shine saiwan namijin gwanda. Shi kuma ƙasashen da suka ci gaba shine waɗanda sanyi ya musu yawa a jiki har ya kai ga ya haifar musu da matsaloli kamar haka na rashin riƙe ruwa, na rashin riƙe fitsari. Idan aka jika shi ya kwana ɗaya, 24 hours, ba kwana ɗaya ba kenan, suka ce to ka ba mutum kawai ta sha, haka zai dinga fitsari kamar man gyaɗa. Amma kuma celery, da Larabci ana ce masa kas, da bakdunus shine parsley, da ginger shine zanjabil, da garlic shine thum, Da kurkum shine turmeric, aka ce da batik shine watermelon, aka ce da tamrul hindi shine tamarin. Aka ce idan mutum ya haɗa waɗannan ya zama ruwan shansa, suka ce da izinin Allah ya yi sallama da cutar matsalar mara har iya rayuwarsa, sai dai in daga baya Allah ya sake jarabarsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Na'am. Barakallahu fi. Na'am. Maganganu sun kasu kashi biyu. Mun tattauna da wani malami a Sudan da dadewa, muka ce mu baƙaƙen fata ana ruɗa mu. An ce zanzan a Maka ne yake zanzan, in ya hawo jirgi wai ba zanzan ba. An ce kuma aka ɗebo ƙasan Maka baya zuwa Najeriya. An ce kuma ruwan sama ba a san wanda ya sauka a kwano. Yace duk waɗannan maganganun babu dalili a kai. Manzo Allah yakan ɗauki ruwan Zamzam daga Makka ya kai Madina ya ba marasa lafiya. To yadda ya kama daga Makka zuwa Madina sunansa me? Tafiya. Haka ya kama daga Najeriya zuwa Saudiya sunansa me? Ruwan sama da jinka da kwano da direct duk abu ɗaya ne, sai dai Allahumma in ana jin tsoron kwanan akwai datti da ƙura wadda za ka ɗauki wasu ƙwayoyin cuta, to wannan fala haraj. Amma in ya sauka akan kwano sunansa me? In ya sauka akan jinka sunansa me? Yanzu a ce ma ka ajiye shi ya taru a ƙasa, an baka wahala. Saboda haka duk faɗa ne na mutane. Maganan wanka kuma za ka iya shiga ko'ina ya ma wanka, amma in ka tsaya a jikin kwano ko abin da yake biyo wannan sai ya sa mamura. Amma in ka tsaya haka da ke ka wannan, insha Allah za a samu nasara. Karanta. Na'am. Barakallahu fi shek.
Ni kuma da abin da nake so ake yi wa malamai ko kuma masu taimaka mutane da irin waɗannan magunguna na musulunci nasiha. Nasiha da nake so a yi musu gaskiya, sihir ɗin a rinka ɗan taƙaitawa, a rinka sauwaƙa wa mutane wajen farashin yadda ake taimaka jama'a da irin wannan. Kar a tsawwala, tun daga maganin ice, sauran magunguna da su ƙaho da ake da sauransu, ya zamana abin akwai sassauci. Kar a ke matsawa a ce sai an samu kuɗi, sai an samu magani a kuɗi mai kauri. Shi ne abin da nake jan hankalin malam ya rinka faɗa wa sauran 'yan uwa da shi kansa, a rinka samun sauƙi da kowa ma zai amfana da shi. Mafi yawa masu ƙaramin ƙarfi ne suke amfani da irin wannan magunguna.
Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ce daga cikin abin da yake so a jawo hankalin wanda suke harkan magani, a dinga tausayawa mutane. Manzo Allah yayi addu'a ya ce Allah ya jika wanda ya saya da sauƙi sai da sauƙi. To muna fata Allah ya sa mu shiga cikin addu'a manzo Allah. Na biyu, ba masu maganin musulunci ba, har asibiti. Wallahi duk wanda ya tsawwala bai ji tausayi ba, Allah zai ɗauki albarka da ya samu kuɗin amma ba zai masa amfani ba. Kuma ƙarshe zai mutu da cuta guda biyu, ciwon zuciya da hawan jini. Zan muku tambaya, Allah ya sa ku ba amsa. Daga shekara 10 zuwa shekara 15, don Allah a cikin garin Maiduguri za ku iya lissafa min wasu private clinic ne suka yi tashe suka shekara 10 suna yi ba su karye ba? Ha? Babu? Kun gane Hausa na? Asibitin kuɗi na 'yan kasuwa, akwai asibitin da aka yi tsada aka tsawwala wa mutane ya shekara 10 yana yi bai karye ba? Ha? Za a iya kawo? Ga wani yana nuna hannu, akwai wani ko? Wallahi. Na'am. Na'am? Ban ji ba.
Wai Borno Medical Clinic.
Banda kama suna dai,